Ta masu sauraro, Muhibba ce ta da muku da ci gaban ƙayataccen littafin nan mai suna Kyawuna Jarabta Ta, episode 36. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji aka shirya tafiyan nan wadda Daddy da yake son a fita. An haɗu gaba ɗaya da Asad da Yusuf da kuma Du'a sun shiga jirgi. Mun tsaya ne a inda muka ji gaba ɗayansu da su Ammi sun shiga jirgi. Yanzu za mu ci gaba. Kada ku manta, masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. Suka shiga jirgin gabaki ɗayansu, one seater kujera guda biyu side by side, sai dogayen kujera guda biyu side side, sai kuma one seater guda biyu side side a bayan dogayen. Ɗaukan Dad suka yi da ke kan keken guragu, aka kwantar da shi akan seater, aka sa masa seat belt. Sannan Ami ta zauna akan one seater da ke gefen shi, Dakto shi ya zauna akan one seater da ke ta ɗaya gefen nashi, sai kuma ɗayan side ɗin Sharif ya zauna akan one seater, Du'a ta zauna akan dogon. Asad bai ji kunya ba, ya zo kan dogon ya zauna a hankali yana daddanna waya Ammi da ke a hankali yana daddanna wayan Ammi da ke hannun shi. Da ƙyar Dad ya iya daurewa, bai so ya kaɗa Ammi dan it will look somehow, ya sa Asad ya dawo wajen shi, har Asad ɗin ma ya fara sensing wani abu. Hakan dai sai ya daure kawai. Kulle jirgin aka yi, aka fara shirin tashi. Du'a na kan wayar shi har lokacin, so yake karɓi wayan nashi ya ga mai take mai ne, mai take mai dariya, amma ya kasa saboda su Ammi. Hakan yasa ya daure jirgin ya fara tafiya. Kafin ta ji sun fara wani kalan gudu, faɗawa gabanta ya fara yi, sai can ta ji sun ɗaga da wani irin sauri. Ta kama hannun Asad ta riƙe gamgam tana kalle-kalle. Ganin cikinta na wani iri yasa kawai ta rungume Asad ta gefe, ta kankame shi sosai. Yunkuro da kai Daddy yayi ya ce, "Me haka? Lafiya da a?" Da sauri Ammi da ke murmushi ta ce, "Bar ta, tsoro take ji." Wani irin ajiyan zuciya Dad ya sauke, sannan ya ɗauke kai. Sharif dama da ko sau ɗaya bai ma ɗago kan shi ba. Shi ko Dakto ɗin Dad bini bini sai yake satan kallon Du'a. Yanzu ya ga abin da ya sa Dad ke going up to this limit just to have this girl in his bed. Lallai this girl is fine oh, ya ilahi. Jin ta kasa daina jin abin da take ji ne yasa a hankali ta ɗago idanunta da suka yi ja ta kalli Asad. Shi ma kallon ta yi da wannan mayin idanun nashi. Murya can ƙasa ta yadda babu wanda ya isa ya ji su ta ce, "Ya Asad, I am scared." Yana kallon idanunta ya ce, "Just hold me tight, you'll be okay." Kankame shi ta yi sosai, ta cusa kanta a jikin shi. Ammi ita kanta daina kallon su ta yi sosai. Tafiya ta yi tafiya, ta yi shiru a jikin shi tana shakan kamshin shi. Can kuma ta kalle shi ta ce, "Ya Asad, amai." Kwance seat belt din yayi da sauri yana cire mata, ya ɗaga ta. Da sauri Dad ya buɗe idanun shi ya ce, "Ya aka yi ne?" Hannu ya ja ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Amai za ta yi." Da sauri Ammi ta ce, "Ayya." Bayan cikin jirgi suka shiga, ta fara yunkurin aman amma bai zo ba. Ɗagowa ta a hankali tana kallon shi. Murya can ƙasa ta ce, "Ni ka kai ni gida, na fasa tafiya wallahi. This aeroplane is making me sick, can't you see?" Wani irin fisgo ta jikin shi yayi yana matse ass ɗinsa da hannun shi ya ce, "Better get used to it, then you are married to Mr. Asad. Ina yawan tafiye-tafiye." Murguɗa baki dai da wani irin sauri ya kama haɓarta yana kallon idanuwanta ya ce, "What did you just do?" Turo mai baki dai ta ce, "Na murguɗa maka baki ne." Wani irin jawo bakinta ya yi da hannunsa, sannan ya shiga kissing ɗinta, ya wani matse ta a jikin bangon. Bayan ya kai hannun shi yana kama bobs ɗinta ta saman a bayan da ke jikinta, yana wani irin nishi, yana komi da sauri da sauri kamar ana gab da kama shi ne. Wayyo Allah na jama'a, ƙafata ya fara. Ihun Dad da ya Asad ya ji da ƙarfi ya sa ya sake ta da sauri, sannan kawai ya kamo hannunta suka fito. Tuni doctor ya tsaya akan Daddy ɗin yana dube-duben ƙarya. Ganin Asad ya sa ya ce, "It is a good sign." Wannan da kafan ya so mai masa zugi. Da sauri Ammi ta ce, "Alhamdulillahi." A hankali Dad ya nisa, sannan ya daina ihun yana kallon Asad da su Du'a.
Ya kalli Du'a ɗin, ita ma ta yi zuru tana kallon shi. Ya ce, "Ya daina, ku koma ku zauna mana." Komawa duk suka yi suka zazzauna. Asad ya buɗe wata 'yar ƙaramar jaka, ya ɗauko wasu magani guda biyu, ya ɗau gorar ruwa, ya tsaya gaban Du'a ya miƙa mata. "Take this." Hannu ta sa ta karɓa a hankali tana kallon su. Ta haɗiye ta sha ruwan, sannan ta bashi a hankali. Karɓa ya yi ajiye, sannan ya zauna kusa da ita a hankali yana kallon nails ɗinta. A hankali ta ji ta fara jin bacci. Hamma ta yi, hakan ya sa ya kalle ta. Lumshe idanu yayi a hankali, ta kwanto kan kujerar. Gently ta ɗora kanta akan cinyar shi tare da lumshe idanu. Ɗan murmushi yayi, sannan ya fuske yana son yadda Du'a take ba ta da wayo ɗin nan. Jibi yadda ta yi cinya fa da kafaɗan shi a gaban iyayen shi. Oh my God, he is super crazy about this girl. Ko one minute bata ɗauka ba, wani lafiyayyen bacci ya awon gaba da ita. Cikin bacci ta ji ana shafa mata fuska, kafin gently kuma ta ji ana jan lips ɗinta. A hankali take buɗe idanunta, fuskan Asad ta gani dab da nata, yana kallonta, tana jin saukan numfashin shi akan fuskanta. Juya mai idanunta ta yi tare da murguɗa baki, ta yunƙuro tare da sa hannunta tana ture shi. Ta yi magana ciki ciki, "Ni ka daina sani a gaba kana kallo na tam, na faɗa ma. Ina mom ɗina?" Ta yi maganar tana kalle kallon ganin babu kowa a cikin jirgin, sai kuma ta jiyo ta kalle shi da sauri yanda yake binta da kallo. Ta ce, "Wai har mun zo ne?" Gyaɗa mata kai yayi yana miƙewa tsaye, ya ce, "Oya, let's go." Ya yi hanyar fita, ta bi shi a baya da sauri. Wani dogon jeep ta gani da ya yi kusan jirgin a tsayi ma. Buɗe mata ƙofa Asad ya a hankali yana kallon ta. A hankali ta fara saukowa tana kalle-kalle, ganin sanyi na bala'in da ta ji sanyin yana shigar ta har cikin ƙashinta. Duk da a bayan da yake jikinta. Da wani sauri ta sauko ta zo ta shige mota, jikinta na rawa, ta zauna kusa da Ammi. Wani bargo Ammi ta ɗauka ta rufa mata, ta ce, "Sannu, kin ji sanyi ko?" Gyaɗa mata kai dai ta ce, "Mom, kaman ƙanƙara fa." Ɗan dariya Ammi tai tana satan kallon Asad da ke daddanna waya, yana zaune kusa da Sharif. Ta ce, "Su tun Oktoba fa ake fara musu sanyi. Muka kai gida, idan muka ƙarasa sai ki wanka da ruwan zafi." Shiru ta yi. A haka suka kai wani haɗaɗɗen anguwa da ta ga sun shiga wani gida haka dai ɗan madaidaici, dan bai kai gidansu na Abuja girma ba, sai dai gidan ya haɗu exactly, ginin ƙasan waje. Fitowa aka yi daga mota, Amina riƙe da hannun Du'a ta ce, "Mu je ki ga gidan namu na nan, kin ji? A nan gidan Asad fa ya zauna da yana karatu a nan ƙasar. Gidan shi ne ma wannan ne, gidan da babanku ya ba shi kyauta da zai fara university." Ɗan murmushi Du'a dai suka shiga gidan tana ta kalle-kalle gidan, ko ina ko ina plant da kuma flowers, kamar gidan da ake sai da fulawoyi. Murmushi Ammi dai ta ce, "Mijinki fa na da this weird hobby, yana son flowers. Baki ga ko gidanki akwai su ba birjik? He always grow flowers a duk inda yake. Kuma jibi yanda fa suka ƙara mai gidan kyau." Ammi ta ƙarasa ta danna doorbell ɗin, sai ga wani namiji ya fito. Cikin turancinsu ya ce mata, "Welcome, ma'am." Murmushi Ammi ta yi ta shiga, su doctor da kuma Dad na biye da ita. Asad na gungura Dad a wani haɗaɗɗen keken guragu a baya, shi kuma a hankali suka shigo falon. Babban gida ne sosai, gashi nan ko ina. Ana shiga falon Dad ya ɗago kanshi ya kalli Asad ya ce, "Ɗakuna nawa ne a sama?" Asad na kallon fuskansu ya ce, "Guda biyar ne, Dad." Wani kalan maƙala murya yayi kamar wanda ya riga ya irin giving up da rayuwar nan, sannan ya ɗaga hannun shi yana kama na Asad ya ce, "Son, kai nake so ka zauna da ni, saboda kai ne zaka iya mun komai. Kaga mahaifiyarka ita kanta tana buƙatan hutu. Sai doctor a bashi ɗaki ɗaya, Sharif ɗaki ɗaya, sai ɗaki ɗaya Aminka da kuma da akaji." Kowa kallon Abba yake yi. Wani abu Asad ya haɗiye a wuya, har ga Allah bai ji daɗi ba ko kaɗan. A hankali ya ce, "Okay, Abba." Kamar daga sama suka ji Sharif ya ce, "Daddy, ni zan zauna da kai. In ya so Asad sai a bashi ɗaki ɗaya da matar shi, ko Dad?" Wani kalan kallo Dad ya ma Sharif, kamar ya tashi ya daɓa mai wuƙa a ciki yake ji. Da ƙyar ya daure ya haɗiye fushin, sannan a hankali muryar shi na rawa sosai ya ce, "Oh, I'm sorry, I think I am being selfish here. Na manta Asad ya yi aure fa, yana da mata." Ɗago kan shi a hankali da idanun shi da suka yi jajir sun cika da ƙwalla, ya kalli Asad ya ce, "Asad, bari Sharif ya zauna da ni, kai ka ɗauki ɗaki ɗaya kai da matarka." A yanda Dad ya yi magana, ko kai waye sai ranka ya motsa. A hankali Asad ya ce, "No Dad, zan zauna da kai."
Hannu Dad ya buɗe da sauri ya ce, "Oya, come give me a hug, my son." Zuwa Asad yayi ya rungume shi tsamtsam. At this point doctor ya ƙara tabbatarwa da Dad cewa kankat ne kan matar ɗan shi yake wannan haukan. Lallai, how will this family react idan suka gane mutumin nan lafiyan shi kalau, all because of yana son ya ci wannan kyakkyawan yarinya da ma bata san kanta ba yake wannan haukan? All these abubuwan dai duk a kanta. Sun daɗe a haka sannan Dad ya sake shi yana goge hawaye, ya kalli Sharif ya ce, "Show doctor his room. Oya, sweetheart, ke ma ki je ɗakin ku ki huta, ni a nan ɗakin ƙasa za mu zauna." Ya yi maganan yana nuna ma Asad wani babban ɗaki da ke nan ƙasa. A hankali Asad ya tura shi zuwa cikin ɗakin. Kuku su kuma na shigowa da akwatunan nasu. Sai da suka shiga ɗakin sannan a hankali Ammi ta zaunar da Du'a akan gado ɗakin, akan gadon ɗakin, kafin ta ja kujeran gaban madubi zuwa bakin gadon ta zauna, sannan ta kama hannayen Du'a ta ce, "Daughter na, listen to me." Ta ɗan yi shiru tare da sakin ma Du'a murmushi, sannan ta ce, "Na san an shiga haƙƙinku da yawa. Aurenku duka duka kwana nawa ne? Cikin amarci babanku ya hau ciwo and he is all over mijinki. Baki samun kulawar shi da time ɗin shi yanda ya kamata." Da sauri Du'a ta saukar da kanta ta ce, "Mom, please, ki daina maganan nan. Wallahi baki shiga haƙƙina ba, kin ji? Na rantse ko?" Dan murmushi Ammi ta a hankali ta ce, "You see ko, tun kafin mu yi aure da abban ku, he is this man da Allah ya zuba mai rakin ciwo, bai da dauriya ko kaɗan. Jibi fa da girman shi, ga yara ga kowa, amma zai iya yayata mu ya zauna ya ta maku kuka idan fa yana ciwo. He is such a small boy whenever he is sick." Ta yi magana tana murmushi kafin a hankali ta saki hannun Du'a ta kai hannayenta kan fuskanta ta ce, "Kin ga Asad, shi kaɗai ne ɗan da Allah ya bashi a duniya. It's been long day ciwo, barin ma ciwon shanyewar rabin jiki. So idan ya makalkale Asad ɗin haka yake barin shi, baya barin shi fa ya je nan da can. It's all because ganin shi make him happy and it give him peace. So dan Allah, bear with my son, kin ji Du'a? Don't be angry." A hankali Du'a ta gyaɗa ma Ammi kai. Rungume ta Ammi ta yi sannan ta sake ta ta ce, "Hajiya ta bani assignment na musamman, ta ce in tabbatar kina shan magungunan ki, suna jaka fa. Bari a shigo da kayan jakan, kina da na dare. Yanzu tashi ki je ki yi wanka, ki zo ki yi sallah, sai mu ci abinci ko?" Gyaɗa mata kai tai sannan ta tashi ta wuce bathroom. Wasa wasa haka Dad ya kanainaye Asad a ɗaki, ya ki barin shi fita ko nan da can. Abinci a ɗaki suka ci, sallah a ɗaki yayi. Ba wai ya gaji da kula da uban nashi ba ne ba, a'a, in ya ce haka ai ya zama butulu kuma, shi ma nashi yaran za su masa haka. But he just need a little time da matar shi fa, dan sosai he lacks focus, he lacks peace, bai da nutsuwa ko kaɗan fa. At least ma ko kaɗan ma ya ɗan bar shi ya fita ya je ya ɗan tattaɓa ta ne mana and feel her a jikin shi, hakan zai ɗan bashi ƙarfin kulawa da shi shi ma da kyau. But all this thing ya sa baya ma gane komai fa da kyau, manage kawai yake yi. Kirikiri ya kasa bacci, duk kuma Dad na sane dan yana ganin shi, duk da wutan ɗakin a kashe yake, but yana jin saukan ajiyar zuciyar shi duk one minute. Shi kanshi Dad fa mamakin Asad ɗin yake yi, dan ya ga ya ma fi shi sha'awa da son mace sosai. Yaushe duka duka ya san yarinya amma har baya iya yin bacci? Shi wani zubin ma fa yana 2 days bai ci mace ba, har zuwa 3 days ma baya yana yi bai ci ta ba, kuma yana iya yi bacci shi kaɗai ba tare da mace ba. Amma jibi wannan yaron nashi. Aiko yaro ka shirya, ba wai zan raba ka da matarka ba ne, but kai da kwanciya tare da yarinyar nan sai na ji abin da ka ji yasa ka mato ka haukace a kanta ɗin nan. Sai na ji daɗin da wannan, sai na ji daɗin ta tukunna. Da ƙyar dai wajen 5 bacci ya awon gaba da shi, daga shi har uban nashi. Sai wajajen 9 Ammi ta shigo ta tada su da kanta, ta ce, "Wai ba asibiti za ku bane?" Wanka suka shirya, suka ci abinci. Da ko sakowa ba ta yi ba. Asad sai kallon sama yake yi. Suna gamawa aka tafi da shi asibitin. Daga Ammi sai Du'a aka bari a gida. Ko da suka kai asibitin, daga doctor sai Dad suka shiga consulting room ɗin, dan daktan Daddy ya san baturen doctor ɗin. Aka bar Asad da Sharif a waje. A gabansa aka gungura Dad aka wuce da shi wani ɗaki. Ana shiga Dad ya ce, "Bari na yi bacci da kyau abina." Dariya doctor ya shiga yi, sai da ya yi baccin awa 1 cir Sannan aka tada shi suka fito. Doctor ya ce, "Akwai improvement fa, gobe result ɗin za su zo, yanzu a koma gida." Tsabagen yadda Asad was totally baya hayyacin shi ma, baya ma iya yin komai, ba ma ya iya yin tambaya regarding ma ciwon Dad din nashi. Kawai bin su yake yi da ido, bai ma gane abin da shi doctor din nasu ke faɗi ba. Haka suka gama suka juyo suka dawo gida da Dad ya sake kai shi ɗaki. Da ana kicin tare da Ammi suna girki, tana taya Ammi yanka Irish. Ammi ta kalle ta cikin muryarsu ta ce, "Tashi ki wanke hannunki, ki je ki gaida mijinki da babanku, kin ji? Ɗau juice ɗin nan da kika haɗa, ki haɗa da tire ki kai musu." Gyaɗa ma Ammi kai ta yi, ta wuce ta je ta wanke hannunta. Tana sanye da wata super wax red da yellow atamfa, riga da skirt ne da suka kama ta sosai. Barin ma rigan ya kama ta, don kana ganin tudun bobs ɗinta ta saman rigan sosai. Ta ɗaura ɗan kwali, very simple ɗauri ta. Ɗan kwalin ma ya ja baya, ya ɗan zame saboda yadda aiki ya shiga kanta. Kana ganin ta kaga amarya, ta yi wani kalan kyau. Dawowa ta ta ɗauki juice ɗin na apples ne da kuma orange da ke cikin jug kan tire ta ɗora, sannan ta fito daga kicin ɗin tana tafiya a hankali. Da Sharif suka haɗu zai shigo kicin ɗin. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. A hankali ta ce, "Ya Sharif, sannu da zuwa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu da aiki." Wucewa ta yi ɗakin su Dad, da hannu ɗaya ta sa ta buɗe ƙofa, da ƴar ƙaramar sallama a bakinta ta shigo ɗaki. Juyawa kowa na ɗakin yayi yana kallon ta, tun daga kan Dad da ke kwance kan gado zuwa doctor ɗin Dad ɗin da ke taking vital ɗin shi. Ya juyo shi ma yana wani irin kallon ta kamar zai cinye ta. A ran shi yana, "See omo, see chef." Sai kuma Asad da ke tsaye yana ƙoƙarin buɗe wani jakan Dad ɗin, zai ɗauko mai wani sabon boxer ɗin shi. Jin muryar Du'a ne ya sa shi ya ɗago kai. Ganin kalan kayan jikinta ya sa shi da sauri ya tashi. Ya sa shi da sauri ya tashi. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Da sauri ya tashi, ji kamar an watsa mishi garwashi a zuciyar shi. Da wani irin sauri shi kuma Dad, jikin shi na rawa sosai, yana binta da kallo kamar maye. Ya ce, "Du'a, oya, shigo shigo, me kika kawo min ne?" Murmushi ta yi ta shigo ɗakin. Za ta ƙaraso kawai ta ga Asad ya sha gabanta, idanunsu sun yi jajir, yana wani irin kallonta. Tiran hannun nata ya amsa ya ajiye a gefen shi, sannan ya kalle ta strictly ya ce, "Leave this room." Da sauri Dad ya ce, "A'a, kai lafiyanka kuwa, son? Yarinya ta min juice, ba za ka bari ta kawo min ba?" Da wani sauri shi ma doctor ɗin da ke kallon Du'a ya ce, "Wallahi Alhaji, matar ɗanka akwai kyau kamar Balarabe." "I said get out." Asad ya wani daka mata tsawa da ya sa ta koma baya har da ɗan gudunta, dan ɗakin ya kusa rabewa. Shi kanshi doctor kasa ƙarasa maganan yayi. Da wani irin sauri Du'a ta wuce har da ɗan gudun da ta fice, tana ƙoƙarin hana kanta kuka, but abin ya bala'in mata ciwo, ya kuma bata kunya a gaban Dad da likitan shi yake mata ihu haka. Cike da masifa Dad ya hayayyaƙo ma Asad daga kwancen da yake, ya ce, "Kai wani irin yaro ne, Asad, eh? Ko me kai bana blaming naka, but I think na ɓata ka da yawa ne. Yarinya mun dawo daga asibiti ta yi min juice ta kawo mun, baka bari ta kawo mun ba, ka kama yarinya da ihu, ka dakatar da ita. Haba, kuma a gabana, saboda baka da respect and regard towards me, eh? Waye gaya maka ana ma mata ihu, eh? Ka taɓa ganin nama taka uwar ihu ne?" Wani irin kallon shi Asad yayi, ran shi a ɓace, zuciyar shi na mai zafi saboda yanda doctor Dad yake ta kallon ta har yana wani yaba kyanta. A kule ya ce, "Dad, I don't want tana yawo a gidan nan ba hijabi. Ni I don't want it gaskiya gaba ɗaya. Ai ba mu kaɗai bane ba." Wani kalan yunƙurowa da Dad yayi kamar zai daki Asad ɗin, dan ran shi ya mugun ɓaci, ya ce, "To uban waye bare a gidan ne, eh? Na ce maka waye bare a gidan?" Gar da gar ya kalli doctor, sannan ya kalle shi ya ce, "Ko shi bare ne, eh? Ko shi bare ne, haramun ne ya kallon man mata, so I don't like it." Yanda ya magana, ba doctor kaɗai ba, shi kansa Dad ɗin sai da gaban shi ya faɗi. Asad rashin kunyan shi fa namba ɗaya ne, ko kawai ji bai da shi. Kafin ma ya faɗi wani abu, Asad ɗin ya juya ya fita. A zuciya wani bugo musu ƙofan ɗakin su. Yunƙurowa Dad yayi zai sauka daga kan gadon, da sauri doctor ya tare shi yana kallon ƙofan, sannan ya kalle shi ya ce, "Lafiyan ka ƙalau kuwa, Alhaji? So kake ka tona mana asiri? Ina za ka?" Cikin fushi sosai Dad ya ce, "Ka bar ni, doctor, I want to see where that spoiled brat is going. Baka ji abin da yake Faɗa game da kai bane ba. Kana likitan mahaifin shi zai gaya maka magana haka? Eh, saboda na bar shi ya taso yanda yake so, yake ganin kowa ma daidai da shi yake. Hauka zai yi saboda yarinyar nan sabon shiga? Haba, dan ya ɗanɗana abin da tun kafin ya zo duniya mu muka saba ci. Bubbuga kafa kafaɗan Dad doctor yayi, ganin sosai ba Dad da gaske yake yi, masifan yake yi. Ya ce, "Dan Allah Alhaji, kaka calm down, kar fa ka sa jinin ka ya hau. Da gasken gaske ƙaryan da muke yi ya dawo fa gaskiya, please. Ni ban ko ta bakar magana a maganan Asad bane. Kai ne dai kawai ka gan shi haka a idanunka. Ka san your son fa is a such jealous husband. Eh, mahaukacin fitinannen kishi Allah ya masa kawai." Komawa Dad yayi ya kwanta ya ce, "Ya ci uwar shi da kishin, eh, shegen yaro mai bakin hali kawai." Dad ya ci gaba da masifa. Da ƙyar dai doctor ya calming ɗin shi down. A mugun zuciya ya yi sama direct ɗakin da ya san nan ne ɗakin sa Ammi yayi, dan bai taɓa zuwa saman ba, dan Dad baya barin shi zuwa ko nan da can. Wani irin buɗe ƙofan yayi cikin fushi ya shiga ɗakin, yana mai da ƙofan ya rufe, yana kallon Du'a da ta zauna kan gadon su ta crossing legs tana daddanna wayan Ammi, tana ɗan murmushi kamar ma bata san mutum ya shigo ɗakin ba. Bai yi wata wata ba yayi gabanta yana zuwa, wani irin fusgo ta yayi tsaye tare da ƙwace wayan Ammi yayi, wani irin buga ta da bango ya matse, yana wani irin kallonta da idanun shi da suka yi mugun ja. Cikin kakkausar murya da ke nuna tsananin kunci ya ce, "Wallahi duk ran da kika ƙara fitowa waje babu hijabi ko mayafi a jikinki ko ke, you will see the other side of me. Kin ji me na ce miki?" Duk da gabanta na mugun faɗuwa, don ko shaidan ya ga fuskan Asad a haka sai ya ji tsoro. Daurewa ta yi ta hana kanta kuka, ta kalle shi cikin dakewa, ta kalli gaban rigan da ya riƙe mata, ta ce, "Sakan mini riga na, Asad." Wani irin kallon ta yake yi ba tare da ya sake ta ba. Wani kalan ihu ta mai da 'yan muryanta ta ce, "I said ka sake min riga na, malam." A hankali yana wani irin kallon ta kawai ya ji yana sakin gaban rigar nata a hankali kamar wanda ke tsoro, kafin ya karasa sakin nata baki ɗaya. Gaban rigar nata ta kalla, sannan ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Tell me, nawa ne sadakin da ka mun wayo ka biya ka aure ni? I will call grandma ta maka refunding ɗin kuɗinka duka. You feel saboda ka biya sadaki ka aure ni ba wai ina son ka ba, you can do anything and anyhow with me? Kana shouting, kana yelling on my head. Eh, ka ɗauke ni kamar wacce bata san darajar kanta ba ne da kuma value ɗin kanta? Enough, I am tired of all this. You think I am still that Du'a da ka wulaƙanta a gidan iyayenta? Eh, ta haƙura ta haɗiye, and now kai ma kana son ka dinga yi min anyhow da ni? Okay, listen, Asad. Aure is not by force. I don't want to live the rest of my life everybody na stepping on me. Ana cin zalina. If you are not ready to treat me with some respect, please, please ka kama gabanka. I don't care. After all, ba wai son ka nake ba. So this should be the last time da za ka ƙara zo min da this nonsense hauka. Haba." Eh, ta yi maganar tana wucewa ta yi wajen ƙofa. Ƙofar ta buɗe a hankali, sannan ta jiyo ta kalle shi yadda yake kallon ta, jikin shi ko ina yayi freezing. Ta nuna mai wata ta ce, "Oya, get out, Asad." Oh my God, ai jiya wani kalan abu ya cakan mai zuciya. Jiya kafafun shi da duk wani gaba na jikin shi ya sage kamar zai faɗi a ƙasa, haka yake jin sa. Daina kallon ta. Kallon shi ta eye to eye ta ce, "I said get out, ka bar min ɗaki na, Asad. As far as I am concerned, daga yau ban da namiji, ba wani da wani miji, eh, ba ni da wani husband. I don't want arrogant, wicked and crazy man like you as my husband. Haba, babu abin da zan yi da kai. I said get out." Ta sake mai ihu sosai, hawaye na gab da zubo mata daga idanunta, amma ta hana su zubowa. A hankali ya ɗaga kafan shi da yayi sanyi sosai ya fara tafiya kamar wanda zai zube a ƙasa kafin ya zo ta gabanta. Still da yana kallon ta ya wuce ya fita daga ɗakin. A hankali wani irin buga ƙofar da ta yi da mugun ƙarfi, sannan ta jingina da ƙofar tana wani irin kuka, tana shafa wuyanta da yake mata zafi sosai, haka ma bayanta, don sosai ya buga ta ya kuma shaƙe mata wuya. Ta daɗe a haka sannan ta share fuskanta tas, ta ƙarasa gaban wayan Ammi da ya yara ƙasa, ta tsuguna ta ɗauka. Wallahi wayan ya fashe. Fashewa da kuka kawai ta yi sosai. Wani irin mahaukaci ne wai shi Asad, eh? Du'a ta ji muryar Dad ya kwala mata kira. Da sauri ta miƙe tana share fuskanta, ta ce, "Na'am Dad, ina zuwa." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
A tashar mu na Daula TV. A nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗa episode 37. Taku Muhibbat, na gode.